Yana ɗaya daga cikin ayyukan da wannan ministry take yi, ta tabbata cewa aikin Hisba yana tafiya daidai. Abu na biyu shine akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa daga jama'ar jihar Sokoto, wurare da yawa muna ganin rubutu a social media, wasu waɗanda ake da dattako da yawa suna kiran mu, suna yi mana magana cewa akwai ayyuka da ake yi waɗanda ana ganin sun saba, kuma wannan ministry ya kamata ta kula da su, kuma ya kamata ta kula da su ta gefen Hisba. Abu na uku, mai girma gwamna da kai ne shi ya ba da dama a yi wannan taron.
Lokacin da ya ce to abin za a yi, a kawo muna mutum 250 wanda za a yi gwaji da su a matsayin Hisba, amma kuma ta jiha.
Waɗannan abubuwa ya kamata a wayar da members ɗin ma Hisba ɗin kai kan ita dokan, sannan a wayar ma kuma al'umma kan abubuwan da doka ta kunsa. Shi ne ƙarin bayani.
Duk aikin nan da muke yi, sai an haɗa abu biyu sannan abin. Lalle sai an ɗauki ma'aikata na Hisba da ke ba da ainihin da'ira ta ma'aikata da suka haɗa wannan ita board ɗin.
Duk wanda an ka ɗauka aiki, dole a bashi training na aiki, a bashi kayan aikin da ake son yi, sannan a bashi welfare. To idan aka samu wannan, aiki yana kyau. In an ka kasa waɗanga abubuwa guda uku, gaskiya babu aiki.
Ina ganin Allah da in aka yi haka za a samu tafiya, za a kan za ta cimma ruwa. Allah ka ba mu nasara.
Bisa ga yadda muka tattauna da mai girma kwamishina da kuma manufofin shi mai girma gwamna, to insha Allah hukumar Hisba za ta ci gaba da aiki. Don haka wannan abin jin daɗin mu na masu da'awa da ciyar da addini gaba da kuma hana miyagun abubuwa.